Matsalar ta'addanci da ke damun al'umma ba. Akwai matsalar rashin adalci, akwai matsalar kowa gafiya ya tsira da bakinsa, kowa abin da ya damu da shi, abin da zai sa aljihu, ko kuma tashi gidansa ana iya dafa abinci, ana iya abincin safe, ana iya na rana, ana iya na dare, ko kuma a tashi ana jin daɗi, ana hawan motoci ko ana hawan mayan gidaje, ko kuma mutum ya samu kuɗaɗe domin amfani da su wajen auro mata na kecere ni ko yin biki na kecere ni.
Shirin dandalin siyasa daga tashar Amhar TV, inda muke tare da mataimaki na musamman akan yada labarai na shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa, Honorable Yusuf Dingyadi Sokoto.
To hakika duk wani mai bibiyar lamuran da ke faruwa yanzu a ƙasar nan ya san akwai sauƙi, an kuma rage yawan samun rahotanni irin yadda ake samun inda aka fito na ƙalubalen tsaro, musamman a dukkanin yankin arewa baki ɗaya. Amma har yanzu akwai wannan matsala a wasu ƙananan hukumomi na wasu jihohi, akwai kuma kan hanya da ake tarewa ana yin garkuwa da satar mutane, akwai kuma garuruwan da a da can ba a kai hari, amma yanzu ana zuwa har a kai. Misali yanzu a jihar Sokoto, in an duba yanayin tsaron ya ƙara taɓarɓarewa a ƙaramar hukumar mulki ta Sabon Birni da Isa, musamman a wajajen Burkusuma, abin da ya kawo wajajen su Tara, Gatawa, har abin da ya shigo nan wajen Gwaranyo, yayo nan wajajen su a Wurno, ya ɗauka ya yi Bakura, da abin da ya ɗauka ya yi Maradun, ya dawo wajajen Ƙauren Namo da Shinkafi, Zurmi, da abin da ya kai wajen Jibiya, ya dawo wajajen Safana, ya yi wajen Dutsen Ma, ya taho nan wajajen Tsafe da ƙananan hukumomin nan da suke iyaka da jihar Zamfara, musamman ma yanzu a ƙananan hukumomin Maru, Anka, da ƙaramar mulki ta Tsafe da Birnin Magaji da Maradun, suna ganin abubuwan da a da ba sa gani a kan sha'anin ƙalubalen tsaro. A kan wannan ma gashi a jihohin Niger, inda kusan local government 14 suke riƙe ga hannun 'yan ta'adda koko irin waɗannan masu jihadi na tabbatar da daular musulunci. Akwai wannan gefen na yankin Katsina da Kaduna, duk waɗannan matsalolin. Amma dai a irin tsarin tsaro, matsalar tsaro gaskiya ya ɗan yi sauƙi bisa ga a da inda za a kai. Illa dai jihar Zamfara ce yanzu da jihar Sokoto da wani ɓangare na jihar Katsina su ne yanzu ke fuskantar wani matsala. Kuma wani abin duba, Malam Bashir, shine ana amfani da sojojin sama ana kai hare-hare a daba-daba ɗin 'yan ta'adda. To amma muhimmin abin da ba a gane ba shine akwai mugayen mutanen da ke ba 'yan ta'addan nan bayani ko kariya.
Kamar ya?
Kuma irin waɗannan abubuwan na ci gaba da yin illa da makoma ta samun nasara. Duk da yake kayi magana ga yadda shi babban hafsan sojojin Najeriya, General Lagbaja, ya faɗa na cewa sojoji su yi aiki da dabaru na zamani. To dabarun da ake iya yi shine na kwanton ɓauna ko kuma yaƙin sari kanoke, wanda sojoji har yanzu ba su samu an koya musu su ba a dafa ɗin da ake koyar da aiki da horarwa ta sojoji. Domin me? Irin faɗa da 'yan ta'adda mutane ne waɗanda baka sani ba.
Haka.
Mutane ne waɗanda ke ɓoye, mutane ne kuma waɗanda ke ɗana tarko bayan ka fito. Ba su ɗaya da irin fuskantar abokin gaba a gaba da gaba.
Ma'ana gaba da gaba, huska da huska.
Kuma su sojojinmu ko 'yan sandanmu duka mafi yawa horarwa da aka ba su na fuskantar wannan, yanzu ne ake ganin ana amfani da waɗannan dabaru waɗanda ake yi na shiga daji da kuma sunkuru da irin waɗannan jami'an tsaron da aka kawo daga ofishin NSA na ƙasa da kuma ofishin ministan tsaro, wanda yanzu haka waɗannan sojojin 'yan kundumbala suna nan suna ayyukansu, kuma ga alamu ma sun fara cin nasara ga wasu 'yan ta'adda a wasu wurare. Ban sani ba ko abin na faruwa a Sokoto, amma dai na sani a Katsina, a Niger da kuma wani ɓangare na jihar Zamfara yanzu haka abin ya nisa.
Yusuf Dingyadi, kai magana na cewa har akwai sauƙi dangane da abin da ya shafi matsalar tsaro a Najeriya. Sai kuwa wasu 'yan Najeriya ke cewa kamar yanayi na matsatsin tattalin arziki da kuma mawuyacin halin da 'yan Najeriya suke ciki, musamman ma abin da ya shafi yunwa da rashin abinci da kuma abu wanda ya kama da wannan, shi ya kawar da hankalin mutane ko kuma shi ya kawar da ko kuma shi ya kawo sauƙi Aka ga kamar wasu kama mancewa da matsalar suke ciki ta rashin tsaro. Me zaka ce dangane da wannan ikirari?
Ai su ma 'yan ta'adda yanzu yunwa ta kama su, domin kwanan nan na ga wani ɗan ta'adda, Bello Turji, ya fito a kafofin sadarwa, an ɗauki hoton shi da bidiyon shi inda yake bayyana wai tsaro ya ta'azzara, ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki. To ya za a yi ɗan ta'adda wanda ke tare hanya, wanda kuma ke kashe mutane, ke cewa wai akwai matsalar tsaro? To wai kawo matsalar tsaron kuma da matsalar tsaro? So kaga biri ya yi kama da mutum ga zargin da ake cewar har yanzu akwai waɗanda ke ɗaure ma 'yan ta'addan nan gindi ko kuma suke jin tausayin su. Domin ya aka yi aka samu aka je aka yi bidiyo da aka ɗauko shi, ya aka yi aka watsa wannan bidiyon, sannan kuma menene alfanu da amfanin maganganun da ya yi ga al'umma? Domin na ga yana zargin cewar wata tsohuwar gwamnati ta Sokoto da Zamfara sun taimaka ma 'yan ta'adda kuma suna ba 'yan ta'adda mafaka, wanda ni abin da na sani ne cewar a irin jihar Sokoto a ce ana ba ɗan ta'adda mafaka ga gwamnatin ta gabata, kuma wagga gwamnatin tana adawa da gwamnatin ta gabata, duk wasu kulle-kulle da wasu tsari da igiyar da suka tumka a gwamnatin ta gabata, wannan gwamnati ta warware ta. Kuma a ce wai an zargi wannan gwamnati har da 'yan ta'adda a Government House.
Amma yanzu
haka a Zamfara aka zargi shi ma tsohon gwamnan Bello Matawalle cewar yana da hannu akan 'yan ta'adda, shekara ɗaya yana ba su. To wanda ya bar gwamna, ina ya samu dama har ya aji 'yan ta'adda Government House irin Zamfara?
To amma irin wannan magana ya kamata a ce su tunda suna raye kuma gaban irin su aka yi, kuma 'yan Najeriya sun tabbatar da cewa yanzu haka su ɗin karan kansu sun ga wannan bidiyo da shi shahararren ɗan ta'addan nan ya fitar, Bello Turji. Me yasa ba su taho suka kare kansu ko kuma suka karyata ko kuma suka yi kama da wani abu wanda ya yi
Yanzu kai kana iya zargin gwamnan jihar Sokoto Ahmed Aliyu da aji 'yan ta'adda a Government House, ko kuma ci gaba da ba 'yan ta'addan da ya gada ga gwamnan Aminu Waziri Tambuwal? Kana iya zargin gwamnan Dauda Lawal da aje 'yan ta'addan da Bello Matawalle aje Government House, ko kuma yake biya musu kuɗin accommodation? Hankali na iya baka.
Amma Allah shi ne masanin abin da ke gaibu irin haka.
Bashiru, bari mu yi magana gaskiya.
To mu yi magana
Wannan ɗan ta'addan yana cikin abin da kake magana, cikin wahala, cikin buƙata, kuma yunwar talauci sun fara bugun dabbobinsu, sannan hare-haren da ake kai da addu'o'in da jama'a ke yanzu, Allah ya sa waɗannan abubuwan sun fara juya kansu. Don haka duk yadda za su yi abin da ake kira survival tactics a turanci, wato duk da ƙoƙarin da za ka yi ka tsira, kana iya yi. Domin ya za a yi Inyamuri ya kalli Bature ce mai kahiri in ban da walakanci da rama mutane? Malam Bashiru, ai renin wayo ne. Don me? Don ku akwai wasu abubuwan da ya kamata mu fahimta. Malam Bashiru, bai ya dan ta'adda ya yi bidiyo shina zargin wasu waɗanda shekara ɗaya ba sa mulki, ku kuma kawai don kana ku ce wai kun goyi baya ko kun yarda. Sannan shin wai bidiyon nan, ina aka yi bidiyon nan? Ya aka yi aka yada bidiyon nan? Wanda ya yada bidiyon nan fa an san shi, har da shayi na shafin Facebook an san shi. Kuma ko kwanan nan ma wani malami a Sokoto ne na ji yana maganar waɗannan maganganun na ɗan ta'addan ba komi ba ne illa ƙoƙarin ƙara cusa wata ƙiyayya da rashin alfanunta ga al'umma. Sannan kuma duk wani malamin da yake ganin yana iya hawan mambarin wa'azi ko sauransu ya goyi baya abin da Bello Turji ya ce, to na farko kuwa ko da yana da alaƙa da Bello Turjin ko kuma san inda Bello Turjin yake.
To amma ana iya cewa biri ya yi kama da mutum, irin yadda an ka daɗe a Najeriya ana zargin wasu waɗanda ƙusoshi ne a gwamnati a mataki daban-daban da hannu akan abin da ya shahi ta'addanci a Najeriya. Shi kuma wannan ina aka baro shi?
Malam Bashiru, matsalar ta'addanci a Najeriya, ka zargi gwamnoni da shugaban ƙasa, ka zargi gwamnoni da masu iko a sama, ka zargi gwamnoni da rashin kyautatawa, rashin adalci, rashin mai da hankali. Domin kuɗaɗen nan yanzu kwanan nan ni ga shugaban ƙasa ya ba jihohi kuɗi, kuɗaɗen da aka samu na gwamnatocin da suka wuce suka yi kan harkar yaƙi da COVID-19. Wannan kuɗaɗen na tsarin da aka bi da sauran yadda aka tara kuɗin, wasu jihohi gaba ɗaya an ba su percentage na aikin da suka yi, na ƙoƙarin da suka yi, na tallafin da aka ba su. Jihar Zamfara da take da matsalar tsaro, da take da matsalar yunwa, da rashin alƙibla akan makoma, yanzu an bata kusan naira biliyan 49. Jihar Sokoto an bata naira biliyan 14. To Zamfara, Sokoto, Kebbi, waɗannan kuɗin da suka karɓa da Katsina da jihar Kaduna da Niger, in za su ɗibi 2 bisa 3 kuɗin nan ko 1 bisa 3 kuɗin nan su tara su zo sai makamai su taimaka ma Sojojinmu, a yi amfani da yaƙi da matsalar tsaro, a yi amfani da yaƙi da talauci, a taimaka ma jama'a.
To amma
waɗannan kuɗin za su iya rage wani raɗaɗi da wahala.
Sosai.
Amma yanzu wasu gwamnonin har sun fara tsarin yadda za su ɗiba kuɗin a maishe su kuɗaɗen waje, a cushe su a bankuna ko a kai su wani wuri a ɓoye har lokacin da ake ganin ruwa ta sha.
Abin da 'yan Najeriya ke cewa kenan tuntuni, tunda ba yau ma aka saba ba wa'annan gwamnoni wa'annan makudan kuɗaɗe ba domin su tallafawa al'ummomin jihohinsu, amma abin kamar an shuka dusa. Ba ma wannan magana ba, yanzu me zaka ce dangane da maganar da shi babban hafsan sojin ƙasar ya bayar da shawara ga manyan kwamandoji na arewa wurin su samu wata hanya wadda za ta taimaka musu wurin samun nasara ga wannan yaƙi na ta'adda?
Mallam Bashiru, Wace irin hanya za su bi in ba su da isassun makamai? Yanzu a ce irin su Bello Turji, irin su Dogo Gide da sauran daba-daba suna da RPG, suna da manyan bindigogi masu ɓarin wuta. A ce soja an bar shi da AK-47. Alhaji, an yi mai adalci? Sannan mutanen nan wajen mutum 100 bisa 300 bisa mashin 100 suke zuwa kai operation. Kuma su suna kai kuna bakin wake. Kaka haɗa su da soja wanda allowance ɗin da ba za a bashi ma ya ci abinci an gagara. So duk waɗannan magana kwamandoji su hito da illa dai kawai rashin abin faɗi ne. Kuma shi babban hafsan sojojin Najeriya kamata ya yi shi mai da hankali ga bunƙasa horarwa, shi mai da hankali ga dubarun yaƙi, shi mai da hankali ga bada makamai, shi mai da hankali ga hanyoyin da za a bunƙasa ƙara kyautata rayuwar waɗannan sojoji, musamman iyalansu. Yau in an kashe soja da ɗan sanda, ba a sati 2, sati 3 ba a kori iyalin shi a bariki ba, domin ana ganin iyalinsa sun zama civilians. To ba haka ya dace ba. Kamata a yi da ƙasashen Ghana da sauran ƙasashe irin su Burkina Faso da Niger ke yi, da zarar aka kashe soja iyalansa sun zama ƙarƙashin ikon kulawar hukuma. Haka ma a Saudi Arabia da sauran ƙasashen Laraba duk haka suke. Don haka ta haka za a ƙara ƙwarin gwiwa. Kuma a ce mutum ɗaya shi saci naira ɗai har naira biliyan ba adadi don buƙatar kai ne, kuɗin da shi da iyalin shi da jikokinsa duk ba su canyewa iyakar ransu, sannan ga jama'a cikin wahala, sannan ka ce an yi adalci. Ai ba matsalar ta'addanci da ke damun al'umma ba. Akwai matsalar rashin adalci, akwai matsalar kowa gafiya ya tsira da bakinsa, kowa abin da ya damu da shi abin da zai sa aljihu, ko kuma tashi gidansa ana iya dafa abinci, ana iya abincin sahi, ana iya na rana, ana iya na dare, ko kuma a tashi ana jin daɗi, ana hawan motoci ko ana hawan mayan gidaje, ko kuma mutum ya samu kuɗaɗe domin amfani da su wajen auro mata na kecire ni ko yin biki na kecire ni, ko dai wasu abubuwa da za su sa fariya, za su sa shaɗana, za su sa girman kai. To kuma talaka suko suna cikin yunwa, suna cikin wahala, ana cikin yawon neman ɗan abin da za a ci. Kaga wannan babu adalci. Yanzu ka je ka ga yara 'yan ƙanana, 'yan shekaru 3, shekaru 4, an turo su akan titi suna wangara, suna yawon neman abinci. Kaga yaro kayi fakin yaro huɗu ko biyar sun zo suna neman sai ala dole ka ba su kuɗi su ci abinci. Wani ma nuna ma zai ka sai mai kwano ya bara. Ko kuma ka ga almajirai huɗu ko biyar sai layi ko gidan da sun kasan ana ba da abinci, da an ba wannan ya tayi wanga ya to, sai ka ga almajiran suna yin layi, wanga ya ɗaya har kai na biyar din. Duk irin waɗannan abubuwan kan lura talauci ne da wahala da rashin abin. Kuma shugabanninmu maimakon mai da hankali ga ayyukan da za su inganta rayuwar al'umma, maimakon mai da hankali ga abin da zai kawo ci gaba al'umma, Malam Bashir, an koma amfani da dukiya wajen kecire ni, wajen yin abin da aka ga dama, su ko talaka su je su mutu.
To Allah ya kyauta. Duka dai akan abin da ya shafi tsaro, amma yanzu akan batun abin da ya shafi shirya zanga-zangan nan da wasu a Najeriya suke yi. A maudu'in mu na biyu kenan za mu tattauna ne inda shi shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da kansa ya yi kira ga 'yan Najeriya da su jingine maganar zanga-zangar da suke yi, inda ya ce ana kan ɗaukar matakai domin samar da mafita ga halin matsin rayuwa da ake fama da shi a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Yusuf Dingyadi, tun farkon watan nan da muke ciki ake ta takaddama ta yadda irin wannan zanga-zanga da wasu suka shirya yi a 1 ga watan Agusta mai kamawa, wanda masu fashin baki da sharhi akan al'amuran yau da kullum haɗi da masana na musamman da ma gwamnatoci a mataki daban-daban suke ta kira na ganin cewa gwamnati Ta yi abin da ya kamata domin gujewa tsunduma irin wannan zanga-zangar da ba ta tabbas, ba a san abin da za ta haifar ba. Shin a daidai lokacin da shi shugaban ƙasa yake wannan kira na ga 'yan Najeriya da sun jingine wannan magana ta yin zanga-zanga, kai a naka nazari me ka fahimta dangane da wannan zanga-zangar da ake shirin yin ta? Shin suwa na ma ke shirya ta, ko kuma suwa suke ɗaukan nauyinta?
Malam Bashiru, ku ne 'yan jarida da ke aiki, ya kamata ku gano mana. Domin me ka ce za ka yi zanga-zanga, ina za a haɗu? Suwa za su ɗauki nauyi? Sannan suwa za su kawo abinci da ruwa a sha? Za ka yi zanga-zanga babu abinci da yunwa? Za ka je kana ɗaga murya, kana buɗe baki, bakinka na kumfa, jijiyoyin wuyan kana tashi, ka koma gida cikin wahala, ka fito cikin wahala. Ai ma in za a yi zanga-zanga dole akwai tsari.
Haka.
Shin akan me za a yi tsari? Za a yi zanga-zanga ne kan yunwa, ko za a yi zanga-zanga ne kan mulkin kama karya na gwamnati da ake a yanzu tun daga matakin jiha har matakin ƙasa? A'a, za a yi zanga-zanga ne domin ƙara ma gwamnati ƙaimi na ta fito da ayyukan da za su mori al'umma. Yanzu kwanan nan shugaban ƙasa ya ba da motoci tirolori 20-20 ga kowane gwamna a jiha.
Haka.
Yanzu rashin adalci ne ka ce za ka ba Zamfara mai ƙananan hukumomi 14 tirela 20, za ka ba ƙaramar hukumar mulki, za ka ba jihar Bayelsa mai ƙananan hukumomi 7
Ka dibi kila Kano ko Legas.
Ka dibi irin Kano mai ƙananan hukumomi
47 ko da huɗu.
44, ko kuma ka dibi irin Sokoto mai ƙananan hukumomi 23 ko mai 26, ko dai ya ka ce za ka ba su. Sannan wannan shinkafa da za ka bayar, gwamnoni dai za su maishe su a siyasa, domin yaran su za su ba da mutanensu. Su inda APC ke mulki, yan APC za su mora in an gani kenan. Inda PDP ke mulki, yan PDP za su mora in an gani kenan. Don haka ni abin da nake gani, da shugaban kasa yana ware waɗannan kuɗaɗen, ya mai da subsidy, ya dawo da subsidy da ya jaye. Ta haka sai ya ɗauko wani mataki.
Ma'ana tallafin man fetur ɗin nan.
Wato ba matsala ba ne don shugaban ƙasa ya yi tsaye ya kawo policy, daga baya mutane sun yi tsaye sun ci a canza. Gashi Kenya a yi duk abin da ake ganin zai wahal da mutane, zai wa jama'a illa.
Amma me yasa kake ganin abin yana da wahala ga shi shugaban ƙasa na Najeriya ya mayar da wannan tallafi?
Saboda
Saboda akwai wasu policy ko kuma tsari da gwamnati ta kaddamar kuma daga baya ya janye su.
Zuciya ce ta tunani. Ina gaya maka, gwamnatin Bola Ahmed Tinubu gwamnati ce da ba shi kawai ke mulkin ƙasa ba, akwai waɗanda ke tsara jadawalin yadda suke so a yi mulki.
Suwaye?
Su ne ake tare da su, waɗanda suke kamar mafiya, waɗanda su ne ke yin abin da suke yanzu. Kowane ɗin ɗin da ake, kowane ɗin ɗin da ake, jihar Sokoto, jihar Zamfara, jihar Sokoto da Katsina, wai Sokoto, Zamfara da wani da ita kanta jihar Kebbi da Zamfara, da Kebbi, sorry, da Katsina, Suna da rauni akan mukaman da aka naɗa.
Da Katsina.
Cikin mukamai 136 da aka naɗa zuwa yanzu, ba mukami huɗu daga jihar Sokoto, ba mukami huɗu daga jihar Zamfara, ba mukami uku daga jihar Kebbi.
Kamar irin waɗannan mukamai.
Duk mukaman nan in ka duba suna karewa Kano, suna karewa kudanci da ƙasashen Inyamurai.
To amma hakan baka ganin kamar ya ta'allaka ne da irin gudunmuwar da kowace jiha ta ba su a wurin taimakawa shugaban ƙasa cin zaɓen sa a shekara ta 2023?
Ai rashin adalci ne, ai shine kuskuren da ake yi. Da zarar ka hau mulki, to maganar siyasa a aji, a koma maganar ciyar da ƙasa. A yanzu duk matsalar da muke ci a jihohi shi ya kawo mu. Gwamnatin APC ba ruwanta ɗan PDP, komi dacewa da ƙwarewar ɗan PDP, in ma an ka ga kai ɗan kayi PDP wuta wuta, gashi na sarakuna yi musu a Sokoto, haka a Zamfara, haka a Kebbi, haka a sauran jihohi, haka gwamnatin tarayya ba a ɗauko ɗan PDP domin APC gwamnati ce, yan PDP ba su ɗauko ɗan APC domin gwamnati ta su ce.
To yanzu-
Saboda me? Saboda su suna ganin sun yi gangame ruge, suke da mulki kuma su suka ci zaɓe. Idan da za a tsaya a yi adalci, a aji siyasa, a ɗauko ƙwarewa. Yanzu abin da ke faruwa a Amerika ya ishi kowa hankali.
Haka.
Da rana tsaka Joe Biden, saboda irin tusa da ake da nuna goyon bayan ba za a goya mashi bayan takara karo na biyu ba, ala dole ya aji.
Haka.
Duk matsalar da ake nuna ma Bola Ahmed Tinubu an nuna mashi, amma kinkasau ya ƙi yadda ya gyara, ya ƙi yadda ya yi adjusting abin da ake kira a ɗan jawo ba.
Yanzu Amma yanzu idan aka yi duba da irin wannan zanga-zanga da ake shirin yi a Najeriya, za ka ga ai shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, in dai dangane da abin da ya shafi matsin tattalin arziki ko kuma matsin rayuwa da ake ciki, kai da bakinka ka faɗa a kwanan nan ya ba wa kowace jiha a kusan a Tirela 20 na shinkafa don ta raba wa 'yan Najeriya. Kamin wannan ma ya ba da kuɗaɗe masu ɗimbin yawa.
Wannan kuɗin da ya raba yanzu naira biliyan 169.
Shin hakan Na'am, hakan bai isa.
Waɗanda ciki jihar Sokoto ta samu biliyan 10.
Eh, to.
Ciki gwamnatin Zamfara ta samu biliyan 49.
Eh.
Ina son ka san cewar kuɗaɗe ne waɗanda tun lokacin matsalar COVID-19 shekara 2 ko 3 da suka gabata ya kamata kuɗin nan a ce samu.
Amma tun da yanzu sun samu, ya kamata a ce 'yan Najeriya, musamman ma masu shirya wannan zanga-zanga, su yi ma shi shugaban ƙasa adalci, tun da an riga an kawo, kuma tabbas idan aka yi amfani da su aka raba wa talaka, to in Allah ya so matsin rayuwar da ake ciki zai ragu.
To ai shi kare in ana buki a gidansu gani yake a ƙasa, shi ya ce a gani a ƙasa. Duk abin da talaka bai samu ba, wato matsalar ta Bola Ahmed Tinubu, ni wani gehe bani zargin sa, bani azama shi. Ka san dalili?
Wa kake laifi?
Ka san dalili?
Azama laifi.
Ya nuna abin da zai yi, ya tallata kansa akan abin da zai yi, ya ce in ya zo ga abin da zai yi, sannan ya ce zai ci gaba da inda Buhari ya tsaya. To kuma ya ci gaba.
Zai yi a haka 'yan Najeriya su sa mai ido suna kallo nai?
Sauki ya tsaya? Tambayar ka nake.
Wannan amsa tana ga 'yan Najeriya ai.
A'a, ai kai ma dan Najeriya, kai ma kana ji a jikinka. Ai baka da dawa ba, ka san yadda ka gani akan hanya zuwa dawa.
Na ga titi da ni.
Da inda kake shan ruwa a gora, yanzu ka sha ruwa a fiya wuta. Sannan ko fiya wuta din ma wani wuri ka ga yadda suke. Malam Bashir, bari in faɗa maka.
Faɗa min.
Kowa yana ji a jikinsa, da mai samun da mara samun. Saboda shi mai samu, inda wahala take shine za a taru gidansa ko za a taru wajensa. Da inda zai bada naira 500 ko 1000, yanzu ko 10,000 ya basuwa ba sa yi. Sai haka kuma shi kuma wanda a talaka zai kashe naira 300 ya zo a bashi 500, ya dawo da 200 ɗin nan.
Na'am.
Ka gane?
Eh.
Wato babban matsalar da muke fuskanta a nan shine mun ƙi mu gaya wa kanmu gaskiya, rashin adalci, rashin kyautatawa, rashin kiyaye dokokin Ubangiji. Ko kusan laifuka ga suna ana saba, ana aikatawa a bayyane a bayyane. Mutane na samun abinci su kaɗai suna ci, ba ruwansu da kowa, ba ruwansu da taimako, ba ruwansu da kyautata. Sannan ka yi magana sauƙi ya shigo.
Me kake ganin zai faru idan har aka yi wannan zanga-zangar da ake shirin a yi?
Ba abin da zai faru, Najeriya za ta ci gaba da kasancewa Najeriya, amma za a yi zanga-zanga mafi yawa 'yan social media ne, 'yan Facebook, 'yan Twitter da sauransu, da waɗanda ke harkar crypto su ne ke magana zanga-zanga za yi. Amma ina gaya maka kashi 100, sorry, kashi 70 ko 80 talakan Najeriya ba zanga-zanga ta sha mai kai ba.
Na'am.
Ina zai samu abinci?
To idan ta tabbata maganar shugaban ƙasa da ya kira ga 'yan Najeriya cewa su ajiye ko kuma su jingine maganar zanga-zanga, wani irin gyara ne ake tsammanin shi shugaban ƙasa ya zo da shi wanda zai sassata musu matsin rayuwa?
To in har kai ka ce shugaban ƙasa ya ce su jingine, shin su jingine, to me da aka yi me?
Honorable Yusuf Dingyadi kenan, mataimaki na musamman ga shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa kan sha'anin yaɗa labarai da sadarwa. Tashar Amhar TV muke muku fata alkhairi.
Ai ba matsalar ta'addanci da ke damun al'umma ba.
Na'am.
Akwai matsalar rashin adalci.